Akan menene halarcin yin azumi ranar Asabar. Muna neman ƙarin bayani saboda mutane su zamana cewa ba sa cikin duhu. Jazakallah khair.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Gaskiya ne, ni ban san ma iya adadin wayoyi da tambayoyi da ake ta kira daga wurare da dama dangane da halaccin ko hukuncin yin azumin Arafa a ranar Asabar ba. To, a farko dai muna kira ga 'yan uwa, duk abu da ya shafi na ilimi, to akwai buƙatar tuntuɓi mazowa ilimi, masana Allah, wanda suka ba da lokacinsu suke bincike, su ne malamai. Sai a shiga cikin littattafai da takaddu, a je a binciko mai magabatanmu suka faɗa. Na farko, bari mu magana akan halaccin ai azumin nafila gaba ɗaya ma, ba wai Arafa ba, nafila ko sitta Shawwal ko azumin Ashura ko Tasu'a ko siyamu Dawuda, a ranar Asabar za a yi ko ba za a yi ba. Asalin abin da ya kawo jayayyar ita ce akwai hadisi riwayar Imam Abu Dawud kuma riwayar Imam Tirmidhi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa: "La yasumanna ahadukum yawm as-sabti illa fi mafturida alayhi." Kada ɗayan ku yayi azumi ranar Asabar sai wanda aka farlanta masa. Walau ko da annabi ya ce ko da in ta kai ga illa an yajida liha'a inabin aw shajaratin falyamdagh, in ta kama sai ya samu inabi ne ko ainihin wato bishiya, itacen bishiya ko ganyen bishiya ya tauna don ya karya wannan azumin. Lalle akwai hadisin yana nan, to amma hadisin, kamar yadda malamai suka faɗa, hadisi ne mai rauni, hadisi ne mai rauni. Tabbas akwai wanda suka inganta shi, irin su Ibn Khuzaima, Allah ya masa rahama. To amma su suka masa wata fassara wacce take ba za ta kawo rikici ba. Su abin da suka tafi, irin su Ibn Khuzaima da makamantansa, shine ba a so a keɓance ran Asabar ɗin dan ita Asabar ɗin ne a yi azumi, idan mun tafi akan ingancin hadisin kenan. To, akwai kuma wanda suka raunana shi da yawa. Irin wannan tambaya an yi wa Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin rahimahullah, an yi wa Sheikh Muhammad Sheikh bin Baz rahimahullah, cewa yaya hukuncin yin azumi na Arafa ranar Asabar. Ina jin kamar wani ne daga Kuwait ya kira shi ya tambaye shi, yake cewa hadisin nahi an sawm yawm sabt, hadisin da yake magana an hana a yi azumin nafila ranar Asabar, hadisi ne da'if, hadisi ne muttarif, hadisi ne shaz. Haka ya faɗa wannan lafuzan gabaki ɗayansu. Mai rauni ne, muttaribi ne, wanda yake ya zo da hanyoyi daban-daban a cikin riwayar tasa da isnadinsa, wanda wannan kuma malaman hadisi sun yi ta bayani. Ba shine za mu yi baje bayani akan abin da ya shafi isnadin hadisin ko mataninsa ba. Kawai dai za mu gaya mutane abin da malamai suka faɗa saboda mutane su samu abin da za su bauta Allah. Kenan shi hadisin da ya hana a yi wannan azumi, da yawa malamai sun raunana shi, kuma sun ce hadisi ne mai cin karo da junansa da sauran hadisai. Kenan idan mun tafi akan wannan fahimta, tunda hadisi ne mai rauni, da'ifi ne, to ba za a bauta Allah da hadisi da'ifi ba, kamar yadda da yawa cikin malaman hadisi sun faɗa haka, Allah ya musu rahama. Bayan nan, shi hadisin ya ci karo da hadisai waɗanda suke ingantattu daga manzon Allah sallama. Akwai hadisin Abu Dawud, akwai hadisin da ya zo cikin Sunan cewa Nana Juwairiya tana faɗa, Allah ya mata rahama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi ranar Asabar da Ladi. Ji wani ba mamaki, annabi yana azumi ran Asabar da Ladi. Aka ce, to me yasa manzon Allah yake azumi ran Asabar da Ladi? Yana yawan yi ma, aka ce. Aka tambaye shi, ya ce li'annahuma yawma idin lil mushrikina. Asabar da Lahadi annabi yana azumin nafila Asabar da Lahadi saboda ranakun idi ne na mushrikai. Kaga Yahudawa ranar Asabar ranar idinsu ne, Nasara ranar Asabar ranar idinsu ne. Yace fa uridu an ukhalifahum, Annabi ya ce ni ina so ne in saba musu. To ashe kaga annabi yana yin azumin nafila ranar Asabar kenan, bal ma yana yi dan ya saba musu kenan. Wannan zai daɗa nuna mana cewa ba a fa hana yin azumin nan na ranar Asabar ba na nafila, sai dan in an tafi akan hadisin ya inganta, sai dan kawai a keɓance dan ita Asabar ne a yi azumi a cikinta, shine ba za a yi ba. To amma ma malamai sun ce za a yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. Sannan akwai dalilai ingantattu da suke nuna halaccin yin azumi ranar Asabar na nafila, ko na Arfa, ko na wannan ba na sunan shi, ko na sita Shawwal da sauran azumuka na nafila da duk wanda ya kama su. Wannan kamar hadisin siyamu, afdalu siyam, mafificin azumi shine siyamu Dawud. Manzo Allah yake cewa kana yasumu yawman wa yaftiru yawma. Annabi Dawuda yana yin azumi, falalan azumin shine mafificin azumi a wajen Allah. Ka sha yau, gobe ka sha, ka sha yau, gobe kaza. Insha Allah duk wanda zai aiki da wannan hadisin, to ko wata rana sai azumi ran Asabar. In dai zaka sha azumi, kai sha yau, gobe kai azumi, ka sha yau, gobe kai azumi, dole sai ya faɗo ranar Asabar. To kaga wannan dalili ne da yake nuna mana raunin wancan hadisin, cewa ya ci karo da hadisai ingantattu. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu matarsa, ita ce Juwairiya da yake son faɗa da zu, tana azumi ranar Juma'a. Sai ya ce, kin yi azumi jiya ne? Mala kin yi azumi ran Alhamis? Sai ta ce ba ta yi ba. Sai ce to za ki yi gobe? A ranar Juma'a ne take azumi na nafila ita Juwairiya. Kin yi azumi jiya Alhamis? Ba ta yi ba. To za ki yi gobe Asabar? Ka duba, Annabi da kansa ya ce za ki yi gobe Asabar? Ha, to da ba dan za a yi gobe Asabar ba zai tambaye ta? Sai ta ce a. Sai ce to ki karya azumin, saboda an hana a keɓance ranar Juma'a da yin azumi ita kadai. La ta khussu yawmul juma'ati bi siyamin wala qiyamin. Kar ku keɓance ranar Juma'a da yin azumi, ku ce kawai dan Juma'a ne ku yi mata azumi, ko kuma da ƙiyamun laili, a ce saboda Juma'a ne a je a ta ƙiyamun laili. To anan malaman hadisi suka ce kenan Annabi ya tambaye ta za ki ran Asabar? Da ta ce za ta yi, da shi kenan sai ta yi. To kenan dama ai ya halatta a yi azumi ranar Juma'a. A hadisin ya nuna mana za a iya yin azumi ranar Juma'a. Idan an yi azumi ranar Juma'a, malam ya gida, Allah ya saka, muna godiya, Allah ba da lada. Za a yi azumi ranar Juma'a, a yi Asabar. Duk musulmin da yake so ya azumin nafila zai iya yin Juma'a ya yi Asabar, ko ya yi Asabar ya yi Alhamis Juma'a. To haka shi ma wannan ranar Arfa din, abinda malamai suka ce, idan mutum ma yana so ya fita daga saɓani da rikici, shikenan sai ya yi Juma'a kuma sai ya Asabar. Kaga ya fita, yana da hadisin da ya halatta a yi Juma'a a yi Asabar. La takhussu yawma aljumu'ati bi siyamin wala qiyam. Kar ku keɓance ranar Juma'a da yin azumi ko qiyamul laili, sai dai idan mutum zai iya yi yawman qablahu aw yawman ba'dahu, rana ɗaya kafin Juma'a, rana ɗaya bayan Juma'a. To wannan kaga hadisi ne ƙarara da yake nuna halaccin a iya yin azumi a ranar Asabar. Bayan wannan akwai wani hadisin da Annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam musulmi ya tari Ramadana da yin azumi da kwana ɗaya ko kwana biyu. Annabi ya ce kar a yi, ya hana a tari Ramadana da yin azumi kwana ɗaya ko kwana biyu. Sai ya ce sai dai in ɗayan ku ya saba yana yin azumin da ya saba yana yi. Idan mutum yana da wani azumi nasa da ya saba yana yi, zai yi. A nan ma malamai suka ce kenan wannan yana nuna cewa inda ta kama ranar Asabar ne kwana 2 kafin Ramadan ko kwana 1 kafin Ramadan, sai a ɗauki Ramadan ranar Lahadi, to ya halatta mutum ya azumi, saboda manzon Allah ce illa sai dai. Da haka wannan duka dalilai ne ƙarara da suke nuna mana halaccin a yi azumin ainihin wato nafila ko azumin Arafa a ranar Asabar. Don haka wannan hadisi da yake magana akan kar a yi azumin nafila ranar Asabar, hadisi ne wanda yake yana da rauni, kamar yadda malaman hadisi suka yi bayani, Allah ya musu rahama. Amma ina so 'yan uwa su kyautata zato ga malamai kuma su kyautata lafazi ga 'yan uwansu malamai ko malamansu. Dan an samu wani malami ya ba da fatawa cewa kar a kuskura A yi wannan azumi na Arafa rana Asabar, to kar a zage shi, kar a ci mutuncinsa, kar a ɓata shi. A'a, ai fahimtarsa ce haka, abinda shi ya fahimta ne, abinda kuma ya gane ne, kuma abinda iya bincikensa ya nuna masa kenan. Don haka dai zance mafi inganci, yan uwana, ya halatta a yi wannan azumi na ranar Arafa a ranar Asabar kamar yadda ka tambaye ni, ni ma an tambaye ni. To sai shi kuma azumin Arfa ɗin gabaki ɗaya, azumin Arfa ɗin yana da falala, yana da falala ga waɗanda suke wato ba alhazai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi sahihi ingantacce cewa yana neman lada a wajen Allah cewa in mutum ya yi azumin Arafa, in dai mutum ya yi azumin Arafa, to Allah zai kankare mai zunubin shekara 2. Shekara yukaffiru sanatal madiya wal baqiya, shekarar da ta gabata da kuma shekarar da za ta zo. Kenan bai kamata ba mutane baka samu zuwa aikin hajji ba kana gida, ranar 9 ga watan nan ta yi maka baka yi wannan azumi ba. Kuma ina so yan uwa su gane, shi fa azumin Arafan nan ana yin sa ne dan ranar Arafan, ba wai dan ranar Asabar ba ne. Da haka kawai koyaushe Arafa ta fada za a iya yi, ko Juma'a ta fada, ko Asabar ta fada, ko yaushe ta fada, in dai ranar Arafa ce to za a iya yin wannan azumin. Kenan wanda zai yi wannan azumi na Arafa ba zai kalli ranar Asabar ba ne, a'a, zai kalli ranar Arafa ne. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Yanzu azumin da za ka yi shi Allah ya yafe maka zunubin shekara 2, ya kamata ka yi sakaci da shi. Bayan nan kuma tsayuwar Arafa ga 'yan uwanmu alhazai da ma waɗanda ba alhazai ba, addu'a da ake a ranar Arafa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana a cikin hadisi, khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafi alherin addu'a, mafi alherin addu'a ita ce addu'ar rana Arafa, mafi alheri. Shi yasa ana kyautata zaton duk addu'ar da musulmi yayi a ranar Arafa Allah zai karɓi addu'arsa. To bai kamata mutum ya sakaci ba. Shi yasa bayan Allah na gari za ga suna kafuwa wajen roƙon Allah da addu'a tun daga azahar. In alhaji ne, tun daga azahar za ka kafu kai ta buga addu'a, kai ta roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala akan Allah ya karɓa maka. Manzo Allah ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, mafi falalar abinda na faɗa ni da annabawan da suka zo kafin ni, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana son alhaji ya yawaita faɗin wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir rana Arfa. Ta neman afuwar Allah, duk addu'ar da mutum yake so zai yi Allah zai karɓa. Kuma wato wata falala da manzo Allah da ya zo magana addu'a Arafa bai keɓance ta ga alhazan da suka yi Arafa kaɗai ba, sai ce khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafi alherin addu'a addu'ar ranar Arafa, dan ya liyashmal aljami'a, dan ya shigar da har wanda ba su zo ba. Yanzu wani yana ce watakila yana kuka yana jin zafi bai samu zuwa ya sauke farala ba, ya sauke farilla ba. To gashi an baka dama ranar Arafa kai ta addu'a. Mutum ya yi ƙoƙari ya kafu sosai, in a hanya kake kai addu'a, in a ofis kake kai addu'a, in a gida kake kai addu'a. Don haka lalle yan uwana, abu guda biyu ne yake kanmu a ranar Arafa ga waɗanda ba zo aikin hajji ba: yin azumi. Sannan wanda suka zo aikin hajji yin addu'a a ranar Arafa, da kuma wanda ba zo aikin hajji ba su ma su yi addu'a. Mu umarci 'ya'yanmu su yi addu'a, mu umarci iyalanmu su yi addu'a, mu umarci yaranmu mu sa su yi azumin nan, musamman mata a gida a sa su yi wannan azumi a raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Lalle a je a wannan azumi yana da muhimmanci ƙwarai, ko da ku ranar Asabar din ne, kamar yadda muka yi bayani, malamai suka yi bayani, Allah ya musu rahama. Wannan shine bayani da muke so mu isar da sako da muke so mu isar ga yan uwa musulmi. Na wannan bayani ne saboda yawan tambayoyi da yan uwa suke ta yi mana a ko'ina. Kusan yau duk wani mai da'awa ma, duk wani mai da'awa da ka sani ana yawan yi masa tambaya akan wannan matsalar, kuma tabbas an samu ta da kura da damuwa. Amma na faɗa ana maimaitawa, mutane ya kamata mu zama masu ladabi da girmama juna da girmama ra'ayin mutane da fahimtarsu. Malamin da ya zo ya ba da fatawa kar a yi azumi ranar Asabar na nafila, yana da ɗan abin da ido gara da shi ya karanta kuma a littafi, ba da kaya faɗa ba. To amma maganar tana da rauni, maganar tana da rauni. Da yawa malamai sun bayar da fatawa, Allah ya musu rahama. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin Allah ya masa rahama, ya yi bayani mai kyau, bayanai masu yawan gaske da zai nuna halaccin a yi wannan azumi na ranar ainihin Asabar a ranar Arafa ɗin. Abu Dawud, Allah ya masa rahama, yake cewa, Allah ya masa rahama, shi Abu Dawud yake cewa jumhurin malamai, mafi rinjayen malamai sun tafi akan wato halaccin a yi azumin nafila ranar Asabar. Haka Imam Abu Dawud ya faɗa, Allah ya masa rahama. Kaga sai ce jumhur, ma'ana mafi rinjaye, mafi rinjayen malamai sun tafi akan a yi wannan azumi a ranar Asabar. So jama'a, babu laifi dan an yi wannan azumi, ko muna wasiyantar mutane a bibici maganganun malamai, Allah ya musu rahama, sun yi fatawa na wannan zamani da na da, duk sun babba da amsa akan halaccin wannan azumi. Wanda suka ba da fatawa kar a yi din, su kuma fahimtar su ne, Allah ya ba su lada akan iya daidai ijtihadin su da daidai fahimtar da suka yi. Allah ya mana afuwa. Akwai wata tambayar da kake da ita ko kuma ta ƙare?
Malam, ina godiya sosai da wannan bayani, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin. Allah ya saka da alkhairi, kuma muna addu'a Allah ya karɓi aikin mu na wannan aikin hajji. Wanda Allah ya bashi dama, Allah ya karɓa aikinsa. Wanda bai zo ba ma ya azumin, shi ma Allah ya karɓa masa.
Amin.
Dukkan mu gaba ɗaya Allah ya haɗa mu a cikin lada.
Amin.
Kuma muna amfani da wannan dama muna roƙon yan uwa cewa mu yi addu'a wa ƙasar mu Najeriya, Allah ya mana arziki dawwamamme.
Amin.
Allah ya ba mu kwanciyar hankali a wannan ƙasa.
Amin.
Kowa ya sani yanzu ga muna nan hankalinmu a kwance, mu ci mu sha. Yanzu nan ina cikin AC har rawan sanyi nake wallahi.
Alhamdulillah.
Da wuta ba a taɓa ɗauke wuta a nan ƙasar Saudiyan nan ba wallahi tallahi. In na tuno zan koma gida, malam, baka ji yadda nake ji ba wallahi, kamar in haɗo kayana in dawo nake ji.
Allah ya gyara muna ƙasar mu, malam. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, Sai mun kuma ƙara zuwa muku insha Allahu da matsaloli na addini, mu ji daga bakin malamanmu, kuma mu ji jamhur na manyan malamai da suka gabata.
Allah ya mana afuwa.
Jazakallahu khairan malam, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai. Allah ya saka muku da alkhairi.